Ya shirya na Shehu Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Hakikatan akwal da malam ke yi cikin za mu ɗauko wasu har yau mu faɗa, kuma wanga daɗin kai da aka yi duka ya faru ne da sababin watan iyaye. Akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam da ke nuna mana alwaladu sirru abi, wai ɗa duka shine sirrin uban shi. Mai hadisi ke nufi, yana yiwa zahiri mu mun ga uban nan mutumin kirki ne don muna sallah biyar da shi, muna haji da shi, muna azumi da shi, alhali a baɗini ba mutumin kirki ba ne. To yaya natija zai bayyana mu gane uban nan na ƙwarai ne? Shi ne Shekul Islam ya ce, e, ɗan da zai haifa shi ne sirrin baban. Abinda baban nan ke ɓoyewa yake yi na alheri, natijan shi ya bayyana kan ɗan nan. In kuma mugun abu ne uba ke yi, natija ya bayyana kan ɗan nan. Kaga ɗan nan ya zama mugun yaro bai jin magana, duk wani bala'in duniya da ba a so ba a ƙauna kacar da ɗan nan yana masalawa, ba shi ba ne, yana bayyana mana sirrin uban shi. Ko kuma in kaga ɗan nan kan alheri da kula irin yadda ake so, shi ma ba shi ba ne, yana gwada mana alherin uban nan ne, bi ma'ana alwaladu sirrun abi. To kan haka ne nake cewa duk abin da ya faru kan Shehu Tijanin nan ba shi ba ne asali ga iyayen shi. Saboda uban Shehu Tijani radiyallahu anhu wa arda wa anna bihi amin, ana mai laƙabi bi Ibn Umara, ana ce mai Ibn Umar, wai ɗan Sayyidina Umar. Don me? Lishiddatihi fi din, saboda tsananin shi a cikin riko ga addini. Kuma irin majzuban nan ne, in ya fito bai iya sake kanshi haka, sai ya jawo zani ya yi kariya, don da ka hange shi kana yin jazu na ɗaukar ka lazim. To shi wannan uba Sayyidi Muhammad mutumin kirki ne ƙwarai. Haka uwar da ta haifi Shehu Tijani ita ma mutuniyan kirki ne ƙwarai, kuma su duka masu yawan ibada. Baban Shehu Tijani wari'an aliman zakiran muttabi'an lissunna, mai kamun kai ne, duk abin da aka ce Allah na so kaga ya fi ka himma kai yake. Kuma aliman malami ne, mudarrisan mai karantarwa ne, yana da makaranta yana ba almajirai karatu, kuma zakiran mai yawan zikirin Allah ne. Haka uwar Sheikh Tijani zatu ahlakin karima wa siyaratan mustaqima, laha min as-salahi makanatun aliyya wa martabatun saniya wa hazzun azimun min albirr wal ihsan. Uwar Shehu ta kai inda ta kai, kuma kasiratul irda'i li zawjiha, in mijin ya ta ya ce kaza, a'a ba dagawa, inda ya ajiye abin nan, nan abin nan ke zama. Haka mai yawan salati ne ga Rasulullah, mai yawan zikiri ne ana al-layl wa atrafin nahar. Shi Allah ya ba su ɗa da ya ɗara su kirki, shine Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Yasa can tun farkon abiyat na malam Maimuniyatul Murid yake ce mana wai dukkan wata mace minal gawani a cikin matattaki waɗanda suka wadatu da kyawunsu gaburan yin kawa, wadda kyanta ya ishe ta ba she ta yi ado ba, mace don kyau ko yaya ta fito kasan ta cika. A cikin matattaki ba wata mace wadda ake nasarta ta ga Nana Hawa, mace duka da ake nasarta ta ga Nana Hawa ba ta da wani alfahari Kamar irin alfaharin nan na uwar Shehu Tijjani. Me ya bata wanga matsayin? Wai saboda haifanta malaminmu, shehunmu, Shehu Tijjani, wanda yake imamul ulama, shi shugaba ne na malumma. Duk yadda malumma sun ka taru, shehu ya fi su, malamin su ke. Ya ce duk wata mace siwan lawati ji'ina bil muhtar, ya ce sai dai mata waɗanda ji'ina bil muhtar suka zo da Annabi Muhammad duniya, wa hizbihi, da matan da sun ka haifi annabawa, wa sahbihi al-akhyar, da matattaki da sun ka haifi sahabban Annabi waɗanda suke zaɓaɓɓu. In ka fidda waɗanda, duniya bai taɓa samun wata mace da aka yi madalla tubarkalla da ita kamar uwar Shehu Tijjani ba, radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Yasa wanga daɗin kai da waɗanda tulin ni'ima da Allah ya ma Shehu Tijjani, sababin nan ga iyayen nan ne aka sami. Kuma har yau in ka je akwai wani ɗaki, ɗaki ne na halwan baban Shehu Tijjani, ba a iya shiga ɗakin nan, kuma ga ƙofar sake, da ka tunkari ɗakin ba ka iya shiga, shi ɗaya yake shiga cikin abin shi. Har yau in ka je aini majin akwai ɗakin nan, kuma ƙofar buɗe ke, kuma ba ka iya shiga ciki. Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Shehu Tijjani dai ya gagari duniya. Bayan in ka banka ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a'a, Shehu Tijjani ba tsaranka ba, ya fi ka, ya shige wurin tun yana ɗan yaro kankani, ya fi ƙarfin wannan. A nan ne ya je neman ilimi na wanke zuciya, wanda zai bari komanka ya yi kyau, in ka buɗe bakinka lafiya lau, zuciyanka kuma lafiya lau, ba hasada, ba kibru, girman kai. Wanda ciwo ne, yanda ka san in kan mutum na ciwo, she ya je likita ya nemi in kai ne a bashi paracetamol ko codeine ko APC ya sha. To haka in mutum na hasada ko yana kibru, girman kai, ko ujub, jiji da kai, shi ma ciwo ne. To irin wanga ciwo, dakta bai yin maganin shi, she in ka nemi makarantar su Shehu Tijjani. Irin makarantar da ya shiga kenan a duniya. Nan nake ba da hikaya na Nabiyullahi Musa. Annabin Allah ne, waliyi ne, annabi ne, amma ƙarshe yana wa'azi ne, aka ji bayani da ba taɓa jin irin shi ba. Aka tambaye shi, a zamanin nan ko akwai malamin da ya kai ka? Ya ce duk ƙasar nan a yau kife da ƙwarya ba ilimi. To nan ne aka ce mai ya je Majma'ul Bahrain, ya je ya ga malamin da ya fi shi, kuma ba annabi ba. Ya je ya sadu da waliyin layi Hidir, tun wurin sallamansu da kiran sunan shi ya san wannan lalle yana da wani abin da ni ban da shi, wanda bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, da sallama mai ya kiri suna na, ya kiri sunan babana. To wanga irin ilimin kenan wanda Shehu Tijjani ya bar wanga zahirin ilimi, zai tasan ma duniya, ya je kuma ya nemi wannan ilimi. Shine nake cewa akwai gaggan malumma tuli wa'anda a kan wanga hadaran bukatansu ya biya, kamar shi mai Himaru Zainab, Himaru Zainab, Sheikh Sha'arani. Sha'arani wannan gaggon malami a ilimi, ya ƙara ƙafar shi ko'ina, amma fa ilimi na Allah ya ce, Annabi ya ce, ba ya da tsara. Sha'arani zama ya haɗa shi da Aliyin Hawas, batu na ilimi, kowa ya bayar da mubadala na ara. Bayan Sha'arani ya zance ya ƙare, aka ce Aliyu Hawas ya yi magana. Da ya miƙe yana magana, shi Sha'arani a matsayin shi yana Shehul Asar, in ni na yi magana kamar irin waɗanda malumma na zaure sun yi magana, shi ya kyalkyale da dariya, yana mai dariya. Da ya waiwaya ya gan shi, ya ce, a'a, a yau kuma sumu jakin Zainabu ke wa dariya.
Ashe malam na da wata mata, Zainab sunanta. In dare ya yi ba ta biyan bukatan malam, she in malam ya duka kaman jaki, ta hau kan bayan shi, ya yi yawo da ita ya gaji, sannan ta biya buƙata. Kuma wanga shi mijin ga da matan nan su suka san abinsu. To ashe wanga sufi yana ɗakin shi, ilimin shi na gaya mai wannan abin, kuma yana gwada mai wannan abin. To da ya gaya wanga magana, ba she dariya ya zama bakin ciki. Ya biyo dare ya sallama wa malam, malam ya gaya mai wa ya sanar da shi wannan ilimin. Ya ce sarkin da ke ce ma abu kasance ya kasance. Ilimin ka kenan naka karanta aya ka fasarta, ni ma nawa ilimin kenan wanda Allah ya bani.
Allahu Akbar.
To da Allah ya so a shi Abdul Wahab Sha'arani, Allah ya so shi, ya miƙa wuya, ya zama gago a cikin almajiran Ali Hawas, har ya kai yana zanawa a littattafan shi, kamar yadda Shehu na Ali Hawas ya ce kaza, kamar yadda na ji a bakin Shehu na Ali Hawas ya faɗi kaza. To kaga sai Allah ya gyara shi, ya gyara harshen shi, ya kuma gyara zuciyarsa. Ina nike cewa Sheikh wanda yake mujaddid, Shehu Usman bin Fodi, ya ba da hikaya wai wani basarake ne wanda ya ƙosa cikin sarauta, yana zaune ƙofan gida, shega almajiri ne ko ɗan kasuwa ne zai wuce, fawo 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 fawo, bai san sarkin gana zaune ba. Sarki ya ce, a wannan ɗan kasuwa talaka na zai wuce gabana da takalmi ba gaisuwa. Sai ce, kai, zo na. Yana nufin ya zo ya walakanta shi. Lokacin da ya kira shi ne ya la'akar, ai ga sarki zaune. Da ya zo zai fidda takalman shi, she imani ya ɗarsu a zuciyar sarkin, ya ce, sa takalman na ka fita, hawo shimfiɗa na da takalmin. Ya ce, ban inyawa ce, in baka hawo da shi ba akwai rigima. Ya hawo da shi. Da ya hawo, she sarkin ya kwanta, ya ce, ɗauki kafanka da takalman nan, taka ƙirjina. Ya ce, ban iyawa ce, ka iya kai, ka iya kai. Ya taka, ya ce ka ƙara, ya taka, ya ce ka ƙara, ya ƙara. Ya ce, to sauka tahiyanka. Ya ce, to ya ke nafsu, ya ke zuciya, ɗazu ya wuce da takalmi ne kika ce ya rena ki, to yanzu ya taka ki ne, fito ki yi abin da zaki, fito ki yi abin da zaki. To haka ake nema in ka shiga wanga makaranta na ahlullahi, haka suke sauya ka. Abin da ranka ke son nan she su hana ta, wanda ran nan ba ta so she su tafiyar da ita kai. Da haka ne ake samun shirya. Shi wanga malamin kuma yana cikin almajiransa, wai tun da ya tashi da safe sha'awar naman kaza ya kama shi ko naman zabo, yayyayi ya kwabe zuciyar nan ya gagara, yayyayi ya gagara. Shikenan shi ya fidda kuɗi ya ba almajiri, ya ce je ya sau kaza ko zabo, in an kawo a gasa, a sa gishiri, a sa yaji. Kowannenmu ya san yadda ƙanshin shi yake. Ga nama ya kai lokacin a ci, an gyara, an sa yaji, aka kawo aka ajiye gaban malam, aka kawo ruwan wanke hannu, ruwan sha aka ajiye. To zuciya, tun safiya kika ce kina sha'awar naman zabo, ga zabo dai ta yi daidai, an gyara, an gasa, an kawo, ki fito ki ci zabo. Ba ta fito ba. Ai kin ce kina sha'awar zabo, fito man ga zabo ga sassa. So uku. Ta ce, oh, ni za ki sa aiki in ɗauki hannuna in sa miki? Ce ƙarya kike, ai almajiri zo ɗauki ka da shi, ƙarya take yi, ba ta ce shi. To haka ake so, abinda zuciyanka ke suranta maka nan ka kwaɓe shi, ka ja shi zuwa inda bai so, inda bai so, da shi ne Allah zai biya bukatarka, har kuma ka cika da irin matsayin nan da ake so. To ire-iren wanga makarantar ne Shehu Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin ya rabu da wanga ilimi na zahiri, ya kama su. Kama makarantar nan da ya yi kuma Allah ya taimake shi, ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kawo ɗariƙan ga ya bashi.
Ya kawo azkar da dama ya bashi. Cikin wannan ne Allah ya taimaki Shehu Tijani, kamar yadda malam ke waƙa mana yana faɗa, kam ayatan fassaraha, wai da yawa ayatan, aya na Kur'ani, Shehu fassaraha, ya yi mata fassarar da sha'au fagen man taƙaddama, shehanai malumma gagga da suka gabata ba su iya sun yi wannan fasarar. Kamar ayan nan na Suratul Hajj, aya na 51, wa ma tanazzalat bihi shayatinun sheme ha na ba ku ne hafizai ba. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum ha wa ma yastati'un. Kaga abin da Qur'ani ya gaya, wai wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. In ka je Suratul Shu'ara wurin aya 209, wa zai kama ne ko shi ta ɗauko a wanga ayar? Shehu Tijani radiyallahu anhu da shi ne ya ba su hujja. Suna riya cewa wai annabi na karatu, wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytan fi umniyati. Ha, wanga ayan ne wai annabi na karanta ta, da ya kai fi umniyatihi, shaidan ya jefa wata kalma, ita ce tilkal garani qulqula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Sheikh Tijani ce a'a, ƙarya ne, ba gaskiya ba. Yaya za a samu farkon aya? Menene farkon ayan na ce yanzu na ja?
Karanta mana wanda.
Ma ba ku iya ja. Yawa, ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytan fi umniyatihi. Shine Sheikh Tijani ya ce a cikin umniya, bi ma'ana karatun almarsulina ilaihim, wa'anda an ka aiko musu annabi, nasu karatun da shaidan ke jefawa, amma ba cikin karatun wa annabin ba. Don ayan gada muka ja farko na Suratul Hajj, aya na 51, ya kore, ya gwada mana isma na wahayin Allah, ba abin da zai iya sauka kan shi ko. Sannan wanga ayan kuma na Suratul Najmi, aya na 19, wanda da gudu za ku karanta ne ko? Suratul Najm, aya 19: afara'aytum Allata wa wal Uzza wa Manata salisata al-ukhra. Wai wanga ayan ne Shehu suke cewa wai ana karanta ta, da aka kai nan shaidan ya sa wanga kalmomi da na faɗa, wai wancananka garani ƙul'ula. Garanik suna ne na tsuntsayen ruwa, garani ƙul'ula wasu tsuntsaye ne amma a ruwa ake samun su, bakin rafi, wayanda suke maɗaukaka. Wai wa'annan tsuntsayen nan ma, inna shafa'atahunna, cetonsu in kiyama ya kai, la turtaja, ana ƙaunan sun yi ceto. To she masu bautan gunki in sun kai nan, she su yi sujudi, sun ji daɗi, an yabi wato turayensu. Shine Sheikh Tijani ya ce la hasha wa kalla, yaya za a samu farkon aya yana yabon abu, ƙarshen aya ya ƙunduma ma abin nan zagi? Mu je ayar zuwa ƙarshe, ku ja. Aha, aha, to, aha, to, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Ce me min sultani. To ka gani, wai yaya wancan zai yabi aya, sannan a zo nan ana zagin aya, ana zargi? Shi ne Shehu ya ce inda haka yake, wai da jami'ul Arab, Larabawan duniya duka ladhahikat, da sun yi wa annabi dariya, sun ce bai sani ba, kuma sun yi ma wahayin annabi da nubuwan annabi dariya, in ji Shehu Tijjani. Saboda Kur'ani bai yi wa a samu irin wanga karo har abada. Ya ce saboda shi ire-iren fasaran gari haka Shehu Tijjani ke ta yi bayan ya gan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma zantukokin nan na hadisin annabi yana ce mana wa kam hadisin galidin ma'anahu bayyanahu hatta ba da tsanahu. Da yawa hadisin annabi Shahi Tijani tun da ya ga annabin nan she ya rinka bayanin shi har hasken da ke cikin hadisin, sirrin da ke cikin hadisin ya bayyana ƙarara a yi amfani da ita. Kamar hadisin nan da annabi ke cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so mutum, she ya gaya wa mala'ika Jibril, ni Allah na sowa ne, Jibril ka yi shela a sama, ka gaya ma ahli samawat, bawa na wane na so shi, na ba shi kabuli cikin mutane. She Jibril ya yi shela, sannan ya zo nan ƙasa a yi shela. Shikenan sai ka ga mai shi ya samu kabuli duniya ko ina ya bi, sharqan wa garban, yaminan wa shimalan, ana kama sunan shi, sunan shi kake ji, ko ina ya bi shi kake ji. Wai to za ka ga wanga alama ƙarara, amma duk da haka ka ga wani kamar in ya samu wanga mutumin ya shaƙe shi. To yaya gashi Allah ya ce in ya so ya bashi kabulu, to yaya kuma yake faruwa? Shehu Tijjani ya ce hadisin sahihi ne haka yake, amma Ubangiji na zance ne ga ahalus sa'adati, mazuwa daɗin kai, ba marasa daɗin kai ba. Marasa daɗin kai ‘yan wuta su yi kamar in ka kwantar da wannan bawan Allah ma sa yanka shi. Ya ce wa kam lihaza sheki min ibara halla biha mustashkilar ishara. Shehun nan Shehu Tijani tun da ya gan annabin ga she yana da wasu ibara, wani fasara masu daɗi masu ma'ana wanda yake walwale mushkilan nan na sufaye da shi. Kamar Abu Yazid al-Bustami yana zance yana cewa subhani ma a'azama sha'ani. Kaga in kana jin wannan sai kana ga yana da'awa na ilahiyya kamar shi Allah ne. Ko kuma khudna baharan waqafat al-anbiya bi sahiliha, kaga kamar yana daga matsayin waliyai, yana rafalar da matsayin nan na yana daga matsayin waliyai, yana rafalar da matsayin nan na nubuwa. Shehu Tijani ya ce a'a, ba haka yake ba. Sufi duka yana tahiya ne akan harasa biyu. Wani lokaci yana ɗaukan lisanul qudrati, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko yana ɗaukan wanga lisan yana zance, yana ma zance ne da maganar Allah. Allah ya ce kaza, Allah ya ce ma kaza, Allah ya ce bar kaza. Amma kai mai ji she kana ga kamar yana magana da harshen shi don yanda yake ajiye damirin. Kamar wancan da ya ce mu kusa a rafi mun shiga mun tsallaka, amma annabawan Allah da suka zo she suka tsaya gaban, wane su su shiga? To ya ce nan yana zance ne da harshe na nubuwa, harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana gwada annabi ya shiga rafi ya tsallaka ya tafi. Duk wani annabi da ya zo shi ya saura bayan shi, ba shi mutumin yake magana da harshen shi. Irin abin da Shehu ke yi ke kamar faɗin sufi da yake cewa wa alsinatul akwani in kunta wa'iyan shuhudun bi tauhidi bi halin fasihati wa ma abadu gairi wa in kana qasduhum siwaya wa in lam yahdiru ma hadariyati. Kaga a nan kuma kaga kamar yana iddi'a'in ilahiyya ne da kansa, ya ce lala, ba da harshen shi yake yi ba, yana baka labari ne. Alsinatul akwani in kunta wa'iyan, in kai mai kiyayewa ne, harasan nan na duniya mutane da halitta baki ɗaya sun shaidi cewa ni makaɗaici ne. Yana nufi Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici ne, ba harshen shi yake magana da shi.
To wannan shi ne asalin da Shehu ya fito wa duniya da shi bayan ya gan manzon Allah. To ire-iren waɗanda shi ne abin da ke farawa a cikin karatun Shehu Tijani, har kuma ya zo ya kai irin matsayin nan da Allah ya bashi, wanda ba kuma wani waliyi a bayansa. Shi sa karnin Shehu baki ɗaya shekaru 80 ne shekarun ransa. Sai ce me?
Dadin 20
a bayansa a shehi.
Na yi
Na yi roƙonka ka sa da cikinsu ikhwani. To wanga shekarun nan da Allah ya ba Shehu kenan. Bayan na koro muku da ya dawo ƙasar Abi Samguna, ya batta ya komo Fas, yana samun shekara 64 ya hau waɗanga matsayi duka. Yana samun shekaru 66 ya gina zawiyan nan nashi inda yau masallacin shi yake. Amma gidan shi Darul Miraya yana can tsakanin masallacin da gidan nan, kamar nan gane zuwa kamar a dukuru ba nisa sosai, da kafa she ka taka ka je masallacin, tsakanin gidan da masallacin. To da can wazifan ƙofar gida ake yi, ana wazifa ƙofar gida kamar yadda muke yi ƙofar gidan nan, ba gina zawiyan ba. Ana yi, yara da mata shasu su rinka wucewa su kankanin su, ana wucewa, ana shiga, ana fita. Dalili kenan da wani ɗaya cikin almajirai she ya ɗauko fatar rago buzu she ya jefa tsakankaninsu, yanda in za ka bi tsakiyar ka ga suna abu ne ka kauce. Dalilin a samu farin zani da muke sawa tsakiya ke. Amma wazifa na duniya shekaru da yawa ana yi ba da farin zanin ba. To da aka gina zawiyan kuma shi aka kwashi wanga al'adan kuma aka je da shi can zawiya kuma ana yi har muka gada muka tadda ita haka. Shi yasa wazifa ka sa farin zani bismillah, in baka sa ba bismillah. Haka jauhara da muke yi asalinta 11 ne, haka aka kawo. To wata rana Shehu ya shiga cikin wani hadara irin nasu, yana faman ya ceci wasu, ana wazifan har an kai jauharatul kamalin, an yi na 11, Shehu bai fito ba. Ya ta saba fitowa cikin na 11 saura kaɗan a kai ƙarshe. To da ainihin muƙaddamin ya ga Shehu ya zo, she kuma ya sake ɗora ɗaya, she suka cire hannu, she ya zama addu'a ana yi. Amma asalinta 11 ne. Yasa kake ga 'yan Hamawiya su suna tsaye kan jauhararsu 11, mu kuma 'yan Tijjaniya Ibrahimiya muna kan 12, don gaban Shehu aka yi haka. Kuma ya rayu an yi shi shekaru da dama sannan ya bar duniya. Waɗanda ke kan 11 suna tsaye kan huwa ne. Kaga huwa bi ma'ana ha'in nan biyar ne, wawin nan shida ne, ga biyar ga shida nawa? 11 shine nasu. Mu kuma da ke yi 12 muna kan la ilaha illallah. In kai lissafin harufan nan nawa ne? 12. Mu duka ala hadis sawa, ba laifi ciki, yayi daidai. Allah ya ba mu albarkar Shehu, Allah ya kashe mu cikin ɗariƙan nan nashi, in kiyama kuma ya kai Allah ya sa ya cece mu. Qala sallallahu alaihi wasallam: man ahabba an yaqtala bil mikyal al awfa min al adab falyaqul akhiru kalamihi min subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.